Da kwana 4. Insha Allahu, al'ummar duniya, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan lokaci. Sunana Muhammadu Bello Turji, da ko dai ban faɗa ba, duk duniya ta san ko wane ne Muhammadu Bello Turji. Da an ga posting da za a ce ga ɗan ta'adda nan. To amma alhamdulillah, muna gode ma Allah. Mun fitar da wannan bidiyo ne domin mu sanar da al'ummar duniya cewa insha Allahu muna cikin ƙoshin lafiya, kuma muna gode ma Allah a hali yanzu dai da muke ciki, insha Allahu. Yan uwana na duniya musulmi baki ɗaya, Fulani da manoma, ina jin kuna tacce tacce, ana mi ana mi. Ku Hausawa ku fito ku ce ku yaƙi Fulani, ku Fulani ku fito ku ce ku yaƙi Hausawa. To insha Allahu ina mai tabbatar muku wannan abun ba zai kai mu ko ina ba, babu wani mai iya kawar da wani bisa wannan ƙasar, sai dai kowa ya kashe wani ɗan uwa. A saboda haka nike kiran ku, ku ƴan uwana Hausawa, duk kiran da za ni yi maku yanzu, ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba. Ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba, amma za ku san gaskiya ne abin da Bello Turji ya faɗa maku. Yanzu nan kun yi noma, kun yi komi, insha Allahu, abin da kowa ke son ya iba ya kai gidan shi aji. A wasu yankuna muna zaune lafiya. To ta yaya za ku yi ku je ku kashe ma waɗannan makiyaya? Ga su Hausawa ne da Fulani, kowa da shanun shi. Ya za ku yi ku zo duk ku kashe su, sannan ku ce kuma ku adana taku dukiya ku zauna lafiya? Kaga a saboda haka nike kiran ku da Fulani da Hausawa, duk wani rikici bai kai ƙarshen wannan matsalar. Saboda da yana kaiwa, da yanzu ai ba kai haka ba. Shi yasa nike kira gare ku dukkan ku, ku je ku aje kayan ku, ku je ku haɗa kai, mu zo mu zauna lafiya tsakanin mu da kowa. Amma wai don ai muna barazana da bindiga ko a je a kashe mu, to ai ba mu tsoron a kashe mu. Da muna tsoron a kashe mu, da ba mu ɗaukar bindiga tun farko. Kashe mu da ake yi kuma shi yasa muka ɗauki bindiga. Kaga don ai muna barazana da kisa, mi muke tsoro? Tunda mu kashe mu muke jira a yan uwanmu an kashe, an kashe, an yanke, to mi muka tsoro? Ɗaya rana an kashe muna mutum 100, ɗaya rana an kashe mutum 10. Wani irin mutum ne abba mu taɓa gani wanda abba ku kashe muna ba? Ku zo gidan yari, wani gidan mota za ka ga mota aka kama shi aka kai shi gidan yari aka ɗaure. Wani hukunci abba mu sani ba. Eh, abu da dai muka faɗa, ƴan uwanmu kuke kashewa, ƴan uwanmu muke karewa. Kuma mu mun gaya maku, kun gaya maku, in dai ba ku bar kashe muna ƴan uwa ba, ba ta yanda za mu zo mu zanna lahiya da kuwa. Ba mu taɓa yarda da wannan ƙwaro ba, sai dai mun hankure ku kashe mu ku ƙare mu, to la ba asa wannan. Su kuma ƴan uwanmu na Fulani na duniya sai su zura maku ido su ce kun ƙare Fulanin Najeriya, ku zo ku zauna bisa ƙasar ku Hausawa ko haka kuke nuhi ko? To wannan ba za taɓa samuwa ba tsakaninmu da kuwa, ba mai iya ƙare wani. Sannan na ji wasu yana ta tambaya, me yasa ake kashe talakawa, me yasa ake mi, me yasa ake mi? To talakawa da su suka fara kashe mu da ƴan uwa. Dole ko duk rikicin da za a yi ba mu taɓa buce talaka ba. Ai gwamnati ba da sojoji mun ka fara rikici ba, ba da 'yan sanda mun ka fara rikici ba, ba wai wata ƙasa muke nema wadda za mu kafa ba fata mu ta kanmu. Mun sha faɗa maku, ba ku da fahimta balle ku gane abin da ake nufi. Yanzu lokacin da 'yan uwanku Hausawa 'yan sa kai askarawa gwamna ya ɗauke su suka je suka kashe Malam Hassan Mada, me yasa kuke magana akan shi? Don yana jinin ɗan uwanku. Ba mu taɓa jin sojojin Najeriya sun yi a jihar Zamfara ba, sun je sun banka wani gari wuta saboda an kashe Fulani. Ba mu taɓa ji ba. In akwai gari guda jihar Zamfara a ba mu shiya. Yanzu rugga a faɗa muna rugga ƙaramar hukumar mulkin Mafara inda rugga guda take kafe ta Fulani, ko Sabon Birni da kuke ta magana a kanta, ku saɗa mana yan rugga Fulani guda take kafe. Duk kun kashe muna ƴan uwa, kun ƙare muna ƴan uwa, ba ku son mu faɗa ko? Ku ƴan uwan mu tunda suna cikin gari kuna ba su kuɗi, ba su son ku faɗi har ka ƴan uwanmu abin da ake yi muku na daji. Don haka tunda mun ka riga mun ka samu bindiga, ko kashe mu za ku yi, ko mi za ku iya yi muna, wallahi tallahi ba za mu ba wannan aikin ba. Sai dai in kun bari kun kashe mu, kun ba kashe mu na ƴan uwa, ku bari da mu da ku a zo a zanna lafiya, to mu mun yarda da wannan tsari. Amma wai da ƙarfin bindiga, wallahi ba za mu taɓa bari ba. Ku tuna Amerika shekara nawa tana yaƙi da Afghanistan, shekara nawa tana yaƙi da 'yan Taliban. Tun da Usama bin Laden ya bar duniya, har yanzu ƙungiyar shi na ana yaƙi da ita. Duk ba a ƙara waɗannan mutanen ba, sai ku da na samo bindigogi ku halba ku kashe wanda za ku kashewa. Ku kuma manoma ku ji, duk da kun ka sani sun ka kawo mana farmaki, ku ji manoma, ku sani wanga geron da kun ka noma da wannan dawar ba rabon ku bane. Ku sani ba su zuwa su kashe muna shanun ƴan uwanmu Fulani makiyaya su ce wai an zauna lafiya. Ba mu taɓa yarda ba.
Sannan ku malamai, na dawo kansu da kuke cewa mina ne mina ne, ku ƙaro masu duk duniya, ku haɗo ku basu. In kun iya ku ƙaryata wannan aya da ta ce kullu nafsu za'ikatu mauti, dukkan mai rai zai mutu. In kun iya ku ƙaryata ta, ko ku ce Allah da ya faɗe ta bai iya ba. Ku ce ran da za ku mutuwa ku gas ku mutu, ko kuma ku ce tunda Allah ya halicci Turji sai ya shekara 30 ko 40 ko 100, ku ƙaryata wanda ya halicce mu. In kun ka ƙaryata shi, to kaga mu mun tabbata kun kai Hausa.